Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran yau Litinin daga Leadership Hausa. Suna na Habiba Sanda Lemo. Dalilin da ya sa muka kai ƙarar Amaechi, Bafarawa ga DSS da IGP, cewar matasan Arewa. Majalisar Ƙungiyar Matasan Arewa ta gabatar da kokenta ga Sufeto Janaral na 'Yan Sanda na ƙasa da hukumar DSS, inda ta nuna damuwarta kan zanga-zangar da aka shirya yi a jihohin Arewa. Ƙungiyar ta buƙaci hukumomin tsaro da su bincika illar wannan zanga-zangar ke iya haifarwa a zaman lafiyar ƙasa. A wata takardar koke mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar ta ƙasa, Bilal Abdullahi, ƙungiyar ta yi iƙirarin cewa za ta fara zanga-zangar ne a ƙauyen tsohon gwamnan jihar Sokoto, Attahiru Bafarawa, daga nan ta yaɗe zuwa wasu sassan jihohin Sokoto, Zamfara, Kano, Kebbi, Kaduna da Katsina. Ƙarshen labaran namu kenan. Domin neman ƙarin bayani kan labarunmu, za ku iya ziyartar shafinmu na hausa.leadership.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta @LeadershipHausa a Facebook, Instagram, Twitter ko kuma tashar mu ta YouTube. Ni Habiba Sanda Lemu nake cewa mu wuni lafiya.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.